عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة
Dukkan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah Ta'ala Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da kiyayewarsa da kariyarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryawa a gare shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa annabinsa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da sahabbansa masu daraja, da iyalan gidansa masu girma, da waɗanda suka biyo tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraron mu a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan mako mun samu tambayoyi masu yawa dangane ga asalin tarihin wato Baitul Maqdis ko Albaitul Muqaddas kamar yadda ake cewa. Cewa wannan masallaci mai tarihinsa, wa ya fara gina shi, kuma me yaya ya biyo tarihi har ya zamo cewa shine masallaci mai daraja ta uku a duniya bayan masallacin Ka'aba da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A faɗin duniyan nan ta Allahu gabaki ɗaya babu masallacin da ya kai darajan wato Almasjidul Aqsa. To a wannan sati insha Allah za mu ba da tarihin wannan masallaci da yadda ya biyo a tarihi har zuwa yau ɗin nan da muke ciki insha Allah. Baitul Maqdis ko Baitul Muqaddas duka ɗaya ne, ana karanta shi da Albaitul Maqdisi ko Baitul Muqaddas ko Baitul Maqdisi ko a ce Almasjidul Aqsa, wato masallacin Qudus, wanda Baitul Maqdis yana nufin mai tsarki, abin tsarkakewa. In ka ce Baitul Maqdisi yana nufin abin tsarkakewa. Baitul Muqaddas ismu fa'il ne na ismu maf'ul ne na qaddasa yuqaddisu taqdis. Shi ko maqdis kamar wato zarf ne, ismu zaman ne ko ismu makan ko ismu hadath, kamar yadda suke cewa, wato maf'ili ne ala wazani maf'ili. To a taƙaice dai abin da yake nufi cewa za a iya cewa Baitul Maqdis ko Baitul Muqaddas, wato bi fathil dali kenan, muqaddas ba muqaddis ba. Wasu na cewa Baitul Muqaddis, a Baitul Muqaddas. Muqaddas din ismu maf'ul ne na qaddasa yuqaddisu taqdisan, ismu fa'il ne kenan na fa'ala yufa'ilu taf'il, mufa'il, muqaddis, mufa'al shine wato ismu maf'ul na qaddasa. Wannan ta wato masallaci daɗaɗɗen masallaci ne mai dogon tarihi. Tsakanin gina shi da gina masallacin Ka'aba shekara 40 ne, kamar yadda wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa. Kuma ruwaya ta zo cewa Annabi Ishaqa ko Annabi Ibrahim shi ne ya fara gina shi, ko Annabi Yaquba, kamar yadda ruwaye suka zo daban-daban. Daga baya ne kuma Annabi Suleimanu ya rushe shi ya sake gina shi. Wannan masallaci ya samu darajoji mai yawa wato bayan masallacin Makka da na Madina. Na farko dai guri ne mai albarka, kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗa, Subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakana haulahu. A cikin Suratul Isra aya ta 1 Allah ya kira gurin wanda muka yi albarka kewaye da shi. Sana cikin Suratul Anbiya aya ta 71 ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakana fiha. Muka tseratar da shi da shi da Annabi Lut zuwa wato ƙasar da muka yi mata albarka. Sannan yake cewa a cikin Suratul Anbiya aya ta 81 wa Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakana fiha. Da haka wannan ya nuna mana dai guri ne mai albarka. Sannan shine guri na uku da aka halatta wa mutane su ɗora sirdi su yi doguwar tafiya domin su kai ziyara su yi ibada a gurin, kamar da ya tabbata hadisi cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Sannan nan Annabi Ibrahim ya yi hijira. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai tafi mi'iraji sai da ya Isra'i zuwa Masjidil Aqsa, sannan ya yi mi'iraji kuma zuwa sama. Da haka nan ne tasha mahaɗa inda Allah Ta'ala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna yawa annabawa limanci kafin kuma a tafi sama da shi. Wannan shi ake kira Isra'i. Wato daga tafiyar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Almasjid al-Aqsa shi ake kira Isra'i. Sannan tafiyarsa kuma zuwa sama ita ake kira Mi'iraji. Da kan an ce Isra'i wannan tafiyar, Mi'iraji kuma zuwa sama, kamar yadda malamai suka raba. Sannan nan ne matattaran mafi yawan annaba, da mafi yawan annabawan Allah Ta'ala a wannan yanki suka rayu. Sannan tana daga cikin guraren da Jujal ba zai iya shiga ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda ya tabbata hadisi. Ya al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, haka na Ibn Khuzaimah ya rawaito da Ibn Hibbana. Sannan wato a nan ne Annabawa za su suka taru, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya musulmanci, kuma nan ne alƙibla ta farko da musulmi suka fara yin sallah tun kafin a juya su zuwa su kalli Ka'aba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ma, sahabbai sun ci gaba da yin sallah suna kallon Almasjid al-Aqsa har sai bayan wata 16 ko wata 17, sannan Allah ta'ala ya umarni a juya a kalli wato masallaci wato mai alfarma da ke Maka. Amma kafin nan ana kallon wato a Masjid al-Aqsa ne. Sannan a nan Annabi Isa zai bayyana kafin tashin alkiyama, kuma daga nan ne wata jama'a za ta fito wacce za ta taimaka addinin Musulunci. Sannan a nan Mahadi zai bayyana da sauran abubuwa da aka yi magana na tashin alkiyama, kamar yadda zuwa cikin littafin Manaqibu Sham wa Ahlihi, wato da kuma Almajmu' da kuma wato Aljawabu Sahih, juz'i na 5, shafi na 204. Mun yi bayani tun farko cewa bayanai sun zo akan farkon ginin wato Masjid al-Aqsa, maganganu game da wannan wa ya fara gina wannan masallaci. Mun ce wasu malaman sun ce Annabi Adam ne, kamar yadda Ibn Jauzi ya kawo, kuma Ibn Hajar ya rinjayar a cikin Fatahil Bari, ya kawo hujja da abin da Ibn Hisham ya kawo a cikin Attijan, cewa Annabi Adam ne ya fara gina wannan guri, daga baya bayan ya rushe ne aka jaddada gininsa. Ko kuma Annabi Adam ne ya gina wannan masallaci, kamar da Sheikhul Islam wato ainihin shi ma ya faɗa kuma ya rinjayar, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim ya zo cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wane masallaci aka fara ginawa a duniya, ya ce masallaci mai alfarma da ke Maka. Bayan safa sai ce Almasjidil Aqsa. Sai sahabin ya tambaye shi tsakaninsu zai kai shekara nawa, sai ce tsakaninsu zai kai shekara 40. Ko kuma Annabi Ishaqa ko ɗansa Annabi Yaqub, a cikin wato cikin ɗayan daga cikinsu ne ya gina wannan guri ko ya sake jaddada wannan gini, kamar yadda Ibn Qayyim ya rinjayar da cewa Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaqa ne ya gina shi. Shi kuma a lokacin Annabi Suleimani ya jaddada ginin ne, lokacin da ya zo ginin da aka yi na ƙasa ne, da haka da ya zo, tun da shi Allah ya bashi iko yana jujjuya aljanu, sai ya canza ginin ya mai da shi wato gini mai girma, wato aka yi shi kuma na dutse mai ƙwari, kamar yadda ya zo a cikin Shifa'ul Qulubi bi Ibtali Shibahil Yahudi Haula al-Qudus. Masallacin yana da faɗin murabba'i mai faɗi, tsawonsa ta ɓangaren yamma ya kai mita 490, ta ɓangaren gabas ya kai mita 374, ta ɓangaren arewa ya kai mita 300 da gabas ya kai mita 374, ta ɓangaren arewa ya kai mita 321, ta ɓangaren kudu ya kai mita 283. Masallacin kewaye yake da katanga, tsawonta ya kai mita 30 zuwa 40, gaba ɗaya ya kai faɗin murabba'i mita 14,900. Masallacin yana da taga 137, akwai rijiyoyi 34 da hasumiyoyi guda huɗu da ƙofofi guda biyar. Wannan shine yadda aka wassafa wannan masallaci na Al-Aqsa da kuma abin da ya ƙunsa, wato ainihin na tagogi da ƙofa da kuma abubuwan da suka biyo baya na wato ginin da aka yi masa. Shi Annabi Suleiman, kamar yadda muka yi bayani, shi ya sabunta wannan gini, ya shi na dutse mai ƙwari wanda ya kwashe shekaru aru-aru a haka ba tare da ya ruguje ko ya rushe ba. Bayan wucewar Annabi Suleiman da shekaru, sai rauni ya shiga musulmi, sai Babiliyon suka zo suka ƙwace wannan guri. Bukhtan Nasar shine wato sarkin yaƙin da ya zo ya yaƙi Yahudawa, ya rushe masallacin, ya karkashe mutane, ya rushe gidaje, ya yi ɓarna mai yawa kafin haihuwar Annabi Isa da shekara 587. Har ya zuwa lokacin da Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Isa kusan dama lokacinsu ɗaya ne. Bayan wannan sarkin Farisa ya zo ya ci garin da yaƙi, ya auri wata Bayahudiya, sakamakon haka ya yarje wa Yahudawa su komo wannan guri, shine suka dawo suka tsaya suka yi shekaru a gurin. Daga baya yaƙi ya sake ɓarkewa tsakaninsu da Farisa, sarkin Farisa ya ƙwace wannan guri a shekara ta 332 kafin haihuwar Annabi Isa. Sakamakon yaƙinsu da suka yi da Yunan ƙarƙashin Iskandar wato al-Muƙaddami, shine ya ci gaba da tsare wannan guri har iza shekara ta 63 kafin haihuwar wato Annabi Isa. To a lokacin Annabi Musa can baya kuma, wato shi ma wannan masallaci ya shiga yanayi iri-iri wanda Annabi Musa ya jagoranci Yahuda akan su je su ƙwato wannan masallaci bayan kuɓucewarsa daga hannunsu lokacin da Annabi Yakubu ya hijira da ‘'ya'yansa ya koma ainihin wato Masar, lokacin da ɗansa Annabi Yusuf ya samu sarauta.
To ya tashi, tashinsa sai ya zamo wato gurin ya kuɓuta daga hannunsu. To a lokacin Annabi Musa aka umarce shi da Banu Isra'ila da su je wannan guri domin su yaƙi su karɓo wannan guri, amma suka ce Annabi Musa, mu ba za mu je mu yaƙi ba, ku tafi kai da Allah ku je ku yaƙi, mu muna nan a zaune, wanda Allah ya ba mu kissan a cikin Suratul Ma'ida. To bayan wucewar Annabi Musa sai wato Yusha'u bin Nun ya yi jagorancin yaƙi mai ƙarfi wanda Allah ya bashi nasara, har ya zo ma zai shiga garin rana za ta faɗi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, ya roƙi Allah Ta'ala ya tsayan masa da rana. Aka tsayan masa da rana, ya shiga aka gwabza yaƙi. A wannan yaƙin ne Allah Ta'ala ya ba da nasara, aka ƙwato wannan masallaci, aka dawo da shi hannun musulmi, ya ci gaba da zama a hannun musulmi har zuwa lokacin da wancan rauni ya same shi. To wannan masallaci bayan ƙwace shi ɗin ya ci gaba da zama a hannun Rumawa, kuma haka wato aka ci gaba da zama, babu wanda ya tunani ya kwato wannan masallaci har zuwa lokacin musulunci shekara ta 636 bayan hijira, lokacin Sayyidina Umar ƙarƙashin jagorancin Sa'ad bin Abi Waqqas, kafinsa kuma an tura Abu Ubaidatu bin Jarrah. Allah ya ba da nasara ƙarƙashin jagorancin shi Abu Ubaidatu bin Jarrah, aka samu nasara aka karɓo wannan masallaci daga hannun Yahudawa, ya ci gaba da zama a hannun musulmi tun daga shekara ta 16 bayan hijira, shekara ta 636 miladiya, masallacin ya dawo hannun musulmi.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Haka ya zauna har zuwa shekara 600 a hannun musulmi, sai a lokacin wato daular Fatimiyya. A lokacin ne wato masallacin ya sake shiga hannun kakanikayi, wanda ta kai ya sake kubucewa a hannun musulmi a shekara ta 1098. Masallacin ya subuce ya koma hannun waɗanda ba musulmi ba, suka ci gaba da juya shi. Har ya zuwa lokacin da Allah Ta'ala ya kawo Salahuddin al-Ayyubi, wato a ranar 27 ga watan Rajab na wannan shekara ɗin, Allah ya bashi nasara ya jagoranci wata runduna makekiya, aka je aka kwato wannan wato masallaci na Ƙudus, aka da da shi hannun wato ainihin musulmi, wanda ya ci gaba da zama kuma har izuwa lokacin da wannan shekara ɗin da muke ciki, ko cikin wannan ƙarnin da muke ciki farkonsa, lokacin wato musulmi rauni ya same su, kuma raunin ya kai inda ya kai, har wato waɗanda ba musulmi ba suka yi fatan su sake ƙwato wannan masallaci su dawo da shi hannunsu. To amma wannan lokacin masallacin ya ci gaba da zama cikin lafiya a cikin daular Mamalik da daular Usmaniya har ya zuwa ƙarshen daular Turkiya 1924, wannan masallaci wato yana hannun musulmi. To amma a lokacin gwamnatin Ingila ta yi wata dabara na ta sauke Yahudawa a wannan guri lokacin tana yin wato mulkin da suke yi ɗin nan na zalunci. To a lokacin ta samu damar shigo da Yahudawa, ta buɗe ofishin jakadanci wato a wannan guri. Aka dinga kawo Yahudawa suna siyan fili, suna buɗe ofisoshi, suna yin gona, har suka yi ƙarfi suka yi yawa, adadinsu ya kai wajen su 90,000 da wani abu. To a wannan lokacin ne suka fara tunanin rigima da mutanen gurin, kuma suka bayyana wa mutane cewa sun zo ne su maido da ƙasarsu, wato suna ma zaton ƙasarsu ce wadda aka ƙwace musu, da haka sun zo su maido da ita. Kuma suka samu taimakon sojoji daga gwamnatin Ingila da gwamnatin Amurka da sauran gwamnatocin ƙasashen Turai, suka yi ta ba su goyon baya, musamman yadda suka tausaya musu akan yadda Hitler ya kashe Yahudawa, wanda wasu na cewa adadinsu ya kai miliyan 8.5. A shekaru ‘yan kaɗan Hitler ya kashe Yahudawa mai wannan adadin. Da haka suka yi ta ƙoƙarin nema musu ƙasa, sai suka yi tunanin mai da su waccan ƙasa wanda asalinta ƙasa ce ta wato ainihin annabawan Allah. To amma sai aka yi ƙoƙarin mai da su, wanda tun daga 1939 da aka fara yaƙin duniya na biyu har zuwa 1946, lokacin da aka ƙare yaƙin duniya na biyu, lokacin Yahuda suna shirye-shiryen kafa daula. Da aka 1947 suka sanarwa duniya cewa sun kafa daula, wanda wannan kafa daula a ƙasar Larabawa a tsakiyar gidajen mutane bai wa mutane daɗi ba. Don haka aka sa aka ci fafatawa har ta kai 1949 yaƙi ya ɓarke tsakanin Larabawa da Yahudawa. To su Larabawa suna ga saboda ƙarancin Yahudawa da su kuma yawansu kamar za su iya gama da su, ba san cewa a lokacin suna samun ɗaurin gindi da goyon baya daga gwamnatin Ingila ba da kuma gwamnatin Amurka da sauran ƙasashen Turai. Yaƙi dai aka ta yi Wanda mun yi bayani a can baya wani lokaci cewa an yi yaƙi daban-daban har guda 11 tsakanin Yahuda da Larabawa, amma duk sanda aka yi yaƙin nan Yahuda ne suke cin nasara akan Larabawa. Saboda su suna da ɗaurin gindi daga ƙasashen waje, suna samun makamai, kuma su suna da haɗin kai. Amma su Laraba da ƙarshe sai ya zama ba sa iya haɗin kai, ko taro suka zo yi akan yadda za su maido da Falastina ƙasarsu, suka ga taron kawai shayi ake sha mai ɗumi, shikenan sai a tattauna a watse. A ƙarshe sai ka ga abin da aka fitar ba wani abu ne wanda zai wa Larabawan amfani ba. Ko ka ji an ce an zauna za a taimakawa Larabawan Falastinu, amma za a taimaka musu ne da motocin ɗiban gawawwaki da bandeji da sauran magunguna. Idan Yahuda sun ji musu rauni, to su za su taimaka da motocin za a ɗauko masu raunin a kai su asibiti. Wato su ba za a taimaka musu da makamai ba su ma, yadda Yahuda suke samun makamai, har Isra'ila ta wayi gari tana daga cikin ƙasashe guda 13 waɗanda suka mallaki makamin nukiliya a duniya. Amma Larabawa babu ƙasa ko ɗaya a duniya da ta mallaki makami mai nukiliya a duk wannan yanki, wato ƙasar Larabawa wacce ta mallaka sai Isra'ila. Wannan shine yasa duk yaƙin da wato Larabawa suka yi da Yahudawa, wato ba wanda suka kai ga wata nasara ta a zo a gani, har ya zuwa wato wannan shekara da muke ciki, har yanzu nan da ake ciki, rikici ya ɓarke tsakanin Falastinawa tsakaninsu da ƙungiyar Hamas da kuma ƙungiyar Al-Fatah, wanda ainihin wato Yahudawa suka haddasa wannan rikici domin su kansu Larabawan su faɗa a tsakaninsu su kashe kansu, kuma a ƙarshe su zo su ci nasara a kansu. Wanda wannan ne yasa aka yi ta kira daga duniya cewa ya kamata Larabawan Falastinu su manta da bambance-bambancen da ke tsakaninsu, su haɗa kansu, su kuma tafi akan tsari guda domin cin nasara wannan gwagwarmaya da suka yi shekara 60 da ‘yan kai suna yinta. Don idan suka bari aka raba kansu, rigingimu ya yawa tsakaninsu, suna kashe kansu, suna kai ma junansu hari, to suna kashe kansu ne kuma suna taimakawa ainihin wato maƙiyansu. Da haka dole ne kowa a bashi akan ra'ayinsa da fahimtarsa da mahangarsa, kuma a ci gaba da yin aiki tare domin ƙwato wannan haƙƙi na musulmi da kuma wannan haƙƙi na musulmin duniya, haƙƙi na Larabawa, haƙƙi na wanda suka cancance shi, su ne mazauna wannan guri. To wannan shine abin da ya faru. Yanzu za mu iya cewa kenan wannan masallaci yana cikin wato halin tsoro, domin ko da yaushe Yahuda suna tunanin rushe shi su gina wato wajen bauta na Yahudanci a gurin. Har ma sun yi wani rami kwanan baya can aka gano ramin, sun yi rami ta ƙarƙashin ƙasa wanda za su zo su rarake ƙarƙashin masallacin, a ƙarshe kawai sai a ga ya rufta cikin rami. Idan suka rushe shi za su zo su yi wajen wato bautar Yahudawa. Allah ya sa wasu mutane suka ga rami ɗin, kuma aka shiga aka gano su, aka tona musu asiri, aka kira 'yan jarida na duniya suka je suka ga wannan rami. Don su tunaninsu bai tsaya kawai akan Almasjid al-Aqsa ba, a tunaninsu ya tafi har Ka'aba, har masallacin Annabi. Suna da maf guda uku na ƙaramar Isra'ila da matsakaiciyar Isra'ila da ko babbar Isra'ila. Ƙaramar Isra'ila shine iya yankin Tel Aviv ɗin nan wanda ya haɗa har da Gaza har da su yankunan da Falasɗinawa suke ciki yanzu. Babbar Isra'ila kuma ta matsakaiciyar Isra'ila kuma ta haɗa da dukkan ƙasashe maƙotan Isra'ila, duk a cikin map ɗinsu na matsakaiciyar Isra'ila suna ga wannan ma tana ciki. Babbar Isra'ila kuma ta haɗa har da wato Makka da Madina da dukkan yankin nan na Larabawa. Su a mafarkinsu duk za su kori mutanen gurin su zama su suke wato mallaka wannan guri. To kun ga wannan shine abin da malamai suke cewa in ba a ɗauki mataki guda shida ba, to za a samu matsala babba. Na farko, Larabawa su ɗauka cewa wannan ƙadiyya ba ta Larabawa ba ce, ta musulmin duniya ce. Haƙƙin Masjidil Aqsa ba haƙƙi ne na Larabawa kawai ba, haƙƙi ne na dukkan musulmi. Na biyu kuma, wato a dinga taimaka musu da addu'a ta kowace fuska. Addu'an Allah ya ba su nasara kuma ya haɗa kansu, ya sa musu juriya su ci gaba da wannan gwagwarmaya na kare haƙƙinsu da haƙƙin musulmi. Na uku, a ci gaba da taimaka musu da kuɗi in zai yiwu ta fuskokin da ya kamata, domin suna cikin halin ƙaƙanikayi. Na huɗu kuma, a ci gaba da wato taimaka musu da sojoji da makamai, inda zai yiwu ƙasashen musulmi su taimaka musu, to hakan zai yiwu. Na biyar, su ɗauka cewa wannan rigima da suke da Yahudawa ba rigima ce kullum da za a zauna a tattauna ta akan tebur ba. Sai fa ana yaƙi, domin su Yahudawan sun yi shirin yaƙi sosai. Dole su ma Falastina ba su yi shirin yaƙi ba, to ainihin abin ba zai yiwu ba. Na shida, waɗanda suke da iyaka da wato ƙasar Isra'ila, duk ƙasashe ne na musulmi, ya kamata su ba da dama bodarsu ta zama buɗaɗɗiya ga duk wanda zai kai taimako, ko na soja, ko na lafiya, Ko na agaji ko da duk wani taimako da zai kai wa Falastinawa wanda zai ƙarfafa su ya raunata Isra'ila, to ya kamata a ci gaba da musu wannan. Kuma addu'ar da muke musu muna ganin karɓuwarta. Domin lokacin da Sheikh Ahmad Yasin ya fito daga masallaci, an yi sallar asuba, an gama tahajjudi, yana ɗauke da azumi zai tafi gida, Isra'ila ta jeho masa bam ta ragargaza shi. Musulmi sun yi ta addu'a Allah ya ɗauka musu fansa, Allah ya amsa wannan addu'a. Yanzu haka Sharon bai mutu ba, bai rayu ba. Sharon baya ji, baya gani, baya tafiya, baya magana, kuma bai mutu ba. Ya shiga cikin wani halin ƙaƙanikayi wanda har da kansa ya bar mulkin, yanzu haka yana kwance a asibiti, mutu kwakwai rai kwakwai. Baya duniya baya lahira, baya jin daɗi ba kuma ya iya jin komai, sakamakon addu'a da musulmin duniya suka yi ta zabga masa akan zaluncin da ya dinga wa Falastinawa, a kashe mata, a kashe yara, a rushe masallatai, a rushe makarantu, a rushe gidaje. Duk waɗannan addu'o'in da musulmi suka yi wato ya faɗa masa. To kun ga kenan in Laraba ba su fahimci waɗannan abubuwan guda shida ba, to ainihin za a yi ta fuskantar matsala. Kuma wannan shekaru da aka yi 60 da ‘yan kai ana gwagwarmaya, har yau wannan gwagwarmaya tana nan, ba a ga alamar cin nasara tare da ita ba. Ga rikicin cikin gida ya ɓarke na siyasa da hare-hare tsakani, hatta kai yanzu su ainihin wato Hamas sun kafa gwamnatinsu a wato Gaza, su kuma Fatah suna da ɗaya yanki ɗin na Diffa. Kun ga wannan matsala ce babba. Don su Hamas suna da ra'ayi ne na addinin Musulunci, dole a ba su akan ra'ayinsu na addinin Musulunci. Su kuma Fatah suna da ra'ayi ne na gabashin yamma. Saboda haka su ma ba zai iya yiwa a sauke su daga kan wannan ra'ayi nasu na gabashin yamma ba, na cewa a yi siyasar duniya ba tare da an shigar da addini ba. Su kuma Hamas tunda suna da tarbiyya ta addini, suna ga cewa ba zai iya yiwa kullum mu kalli abin nan a duniyance kawai ba. Dole ne mu saka addini, dole ne mu duba Alkur'ani, dole ne mu kalli abin nan ta mahanga ta Musulunci, domin babban nasarar da za mu samu shine mu saka Musulunci a gaba. Domin an yi dabarar, an yi hikimar, an yi wayan, an yi azancin, duk wata hikima da za a bi, an bi tsarin duniyar, an je an yi taro iri-iri na nema Falastinawa mafita, duk dabarar da za a yi ta duniya an yi ta bata biya buƙata ba. To ya kamata a aje kowace dabara a koma kan tsarin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Wannan shine mafita, shine alkhairi, shine rahama, shine jin ƙai, shine kuma mafita ta ƙarshe. Domin Allah Ta'ala shi ya halicce mu, shi ya halicci waɗannan mutane da ake rigima da su. In ba Allah Ta'ala aka sa a gaba ba, aka nemi Allah Ta'ala ya zama ya shige mana gaba ba, to lalle kam ba za mu iya ma Yahudawan nan ba, domin suna da haɗin kai, suna da kuɗi, kuma suna samun goyon baya daga dukkan ƙasashen duniyan nan masu ƙarfi. Dama kuma kun san ƙarfin duniya yanzu yana kewayawa ne akan abubuwa guda uku. Ƙarfi na farko shine ƙarfin makamai, to su suke da ƙarfin makamai. Ƙarfi na biyu ƙarfin tattalin arziki, to su suke da ƙarfin wato ainihin tattalin arziki. Ƙarfi na uku shine ƙarfin kafafen watsa labarai. Su suka mallaki dukkan wata kafa ta watsa labarai ta duniya. Da haka ba za su bayar da labarin da zai mana daɗi ba, in mu muka ci nasara ba za su faɗa ba, in kuma su suka ci nasara a kanmu sai su daɗa buɗaɗa ta yadda za ta raunana sauran musulmi da suke ko'ina a faɗin duniya. Da haka muna addu'a Allah ya maido da musulmi wancan masallaci, ya zama dukkan masallatanmu guda uku suna hannunmu. Kamar yadda muke kai ziyara yanzu, mu je masallacin Makka mu sallah mu samu lada 100,000, mu je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama mu sallah mu samu lada 1000, to kuma ya kamata a ce Masjidil Al-Aqsa yana hannunmu, shi ma mu dinga kai ziyara wannan guri mai albarka mai alkhairi. To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu, da fatan waɗanda suka rawaito tambayoyi masu yawa akan wato Albaitul Maqdis ko Albaitul Muqaddas ko Baitul Maqdis sun samu wato ɗan bayani game da hakan. Ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa wassalamu alaikum.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى